Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Sarfilin da kanin labarai.
To Hawa, ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai harin ƙuna bakin wake biyu da suka kashe mutane 84 a Iran. Jiya Alhamis, ministan tsaron Isra'ila ya sanar da shirin ƙasar na shiga wani sabon mataki a yaƙin da take ci gaba da yi a zirin Gaza. Daga nan za a ji cewa masana tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi hasashen samun raguwar ci gaban tattalin arzikin duniya a wannan shekara.
Kanin labaran kenan. Idan muka waiwayi rahotannin namu, za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya da suka hada da masana tattalin arziki da 'yan kasuwa suka riƙa bayyana ra'ayoyinsu game da batun da wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar ke yi na ganin an fara amfani da kuɗin ƙasar Sin, wato China, a kasuwar canjin kuɗaɗe domin karya laggon dogaro da dala Amurka.
A fahimtar da mutane 'yan ƙasa da cewar ƙasar ce a gabansu, ta kishin ƙasarsu a gabansu. Kada su dinga kallon ɓangaren su, su dinga kallon ƙasar gabaki.
To, muna fatan za a yi mana gafara domin ba wannan ya kamata a ce kun saurara ba. Muna kuma tafi da wata tattaunawa da masani a fannin ilimi da kan yi sharhi akan al'amuran yau da kullum dangane da matsalar rashin tsaro da waiwaye wato da ta yi wa Najeriya ɗaurin goro. Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin. Kamar kowace safiyar Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara kan shirya ya kuma gabatar. Amma fa duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, salamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya. Ƙungiyar ISIS ta ɗauki alhakin kai harin ƙunar bakin wake biyu da suka kashe mutane 84 a Iran, waɗanda suka taru domin tuna da Janar Qasim Soleimani a bakin kabarinsa, wanda wani harin jirgin Amurka maras matuƙi ya kashe shekaru 4 da suka gabata. A cikin wata sanarwa ta fitar ta kafar sada zumunta, ƙungiyar ISIS ta ce wasu 'yan uwa shahidai guda biyu sun nufi kabarin Soleimani da ke Kerman a ranar Laraba a kudancin Iran, inda suka tayar da bawaman da ke jikinsa a cikin jama'a. Ƙungiyar ISIS ta ce harin da Allah ya ba su dama wani ɓangare ne na yaƙin da take yi na kashe su a duk inda aka same su, wanda ke auna makiyanta da sauran waɗanda take ɗauka kafirai, a ciki har da 'yan Shi'a a Iran. Suleimani, wanda ya jagoranci rundunar Quds Force, reshen dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran na ayyukan ƙasashen waje, ya kasance babban makiyin ISIS, ƙungiyar masu tsaron ra'ayi ta Sunni da ta kai hare-hare a baya Iran mafi yawan mabiya Shi'a. Jiya Alhamis, ministan tsaron Isra'ila ya sanar da shirin ƙasar na shiga wani sabon mataki a yaƙin da take ci gaba da yi a zirin Gaza, ciki hada dabarun kai hari a arewacin ƙasar. A cikin wata sanarwa da ofishin ministan tsaron Yoav Gallant ya fitar, na cewa a yankin arewacin zirin Gaza za su koma ga wani sabon salon yaƙi bisa ga nasarorin da sojoji suka samu a ƙasa. An tsara dabarun da za su haɗa da kai hare-hare, ruguza ramukan ƙarƙashin ƙasa tare da hare-hare ta sama da ta ƙasa, da kuma ayyukan dakaru na musamman, in ji Gallant. Isra'ila ta fara yaƙin soja na kawar da ƙungiyar Hamas bayan da mayaƙan suka tsallaka zuwa kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoba. An sako wasu daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su yayin da kusan 130 ke ci gaba da zama a Gaza. Jami'an kiwon lafiya na Gaza sun ce sama da Falasɗina 22,400 aka tabbatar da kashe su. Yawancinsu mata ne da yara ƙanana a farmakin da sojojin Isra'ila ke kaiwa zirin Gaza. A ɗaya ɓangaren kuma, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya nufi yankin Gabas ta Tsakiya da yammacin jiya Alhamis, a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin an kai ɗaukin gaggawa a yankin Gaza, biyu bayan matsin lamba da ƙasashen duniya ke ci gaba da yi wa Isra'ila na ta rage asarar fararen hula na Falastinu. Wannan ita ce ziyarar Blinken na huɗu a Gabas ta Tsakiya tun ranar 7 ga watan Oktoba, kuma na zuwa a daidai lokacin da yaƙin Isra'ila da Hamas ke dab da cika watanni 3. Amurka da Birtaniya, Tarayyar Turai da sauransu sun sanya Hamas a matsayin ƙungiyar ta'addanci.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kafin nan bari mu shiga Abuja, babban birnin Najeriya, inda Alhassan Bala ya labarta mana yadda wasu masana tattalin arziki da 'yan kasuwa a ƙasar suka riƙa tofa albarkacin bakin su dangane da kudurin wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar na ganin an karya laggon babakiran da dala Amurka ta yi a kasuwar canji ta yin amfani da kuɗaɗen ƙasar Sin, wato China, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Inusa Suleiman Kano ɗan kasuwa ne da ke shigo da motoci daga ƙasashen waje shekara da shekaru. A baya-bayan nan, musamman a shekarar 2023 da ta ƙare, sana'arsa ta fuskanci matsaloli sakamakon tashin farashin dalar Amurka, wanda ita ce akasarin 'yan kasuwa a Najeriya suke siyo kaya daga ƙasashen waje.
Yau sai ka sai da mota, ka siyo motar nan miliyan 10 ko miliyan 20. Idan ka sai da ita, in ta ma wata ɗaya, in ka sai da ita, kuɗin da ka sayar, in ka koma za ka sai wata. Saboda wannan hawan dalar nan, sai ka ga ribar da ka ci ta zama faɗuwa.
A watan Disamba shekarar 2023, kamfanin jaridar Bloomberg ya fitar da rahoton hasashen ƙarin faduwar darajar naira a shekarar 2024. Farashin komai a ƙasar na ta'allaka da farashin dala. A wani yunkuri na rage buƙatar dala a harkokin kasuwanci da kuma tashin farashin kayan masarufi a Najeriya, Majalisar Wakilan ƙasar tana ƙoƙarin fitar da doka ta ganin an fara amfani da kuɗin ƙasar China, yuan, wajen hada-hadar kasuwancin ƙasashen waje. Jafar Gambaleko shi ne ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudurin.
Kowane harka ta kasuwanci da aka yi a Najeriya sai ka nemi dala. Sai ya zama dala banda abinci da magani ba abin da ake nema a Najeriya kamar dala. Kuma gaskiyan magana shine 'yan Najeriya talakawa su suke shan wannan raɗaɗi. Ni kuma a matsayina na dan majalisa da na damu da damuwan Najeriya, na yi tunani, na yi la'akari cewa wanda suke amfana da wannan harkan dala ba wai kasan Amerika ba ne, 'yan Najeriya ne wanda ba su da tausayin 'yan Najeriya.
Sai dai wasu masana tattalin arziki suna ganin amfani da kuɗin China yuan ba zai yi tasiri ba muddin ƙasar ba ta ƙara yawan abubuwan da take fitarwa zuwa kasuwannin duniya ba.
We are looking at money as children are looking at biscuit.
Muna kallon kuɗi ne kamar yadda yara ke kallon biskit, domin ba mu san hakikanin ma'anar kuɗi ba.
We don't actually know the real meaning of money. Otherwise, we shouldn't be clamoring for adoption of any currency
Inda mun sani, ba za mu yi yunkurin amfani da kuɗin kowace ƙasa ba domin rage yadda darajar kuɗinmu ke ci gaba da faɗuwa ba.
to relieve the burden on our own currency. So we need to appreciate our money through principles,
Za mu iya farfado da tattalin arzikinmu ne ta hanyar samar da kayayyaki, hanyar tattalin arziki, hanyar kasuwanci.
principles of economics, principles of
Idan ba haka ba, duk ƙasar da muka ɗauki kuɗinta, za mu koma gidan jiya ne kawai.
trade, balance of trade. Otherwise, whichever country we adopt their money, we will still go down the drain.
Shi ma ɗan kasuwar motoci Inusa ya ce baya tunanin wannan yunkuri zai yi babban tasiri.
Ta wani gefen zai taimaka, amma ta wani gefen ban yi tsammanin zai tasiri ba.
Hukumar ƙididdiga ta Najeriya dai ta ce ana ci gaba da samun raguwar samar da kayayyaki yayin da kamfanoni ke ci gaba da rufewa, wanda ya haddasa raguwar yawan kayayyakin da ake fitarwa daga Najeriya, wanda ya sa ƙasar ke ci gaba da dogara da kayan ƙasashen waje. Alhassan Bala, Taskar VOA, Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Alhassan Bala. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Sarfilu ya shigo da ci gaban labaran duniya.
Afirka ta Kudu ta shigar da yankin Gaza gaban wata babbar kotun duniya, tana mai zargin Isra'ila da kisan ƙare dangi a wata doguwar takardar ƙorafi da ta shigar. Kuma kotun duniya na shirin sauraron shari'ar a mako mai zuwa. Isra'ila ta ce shigar da karar ya kasance zargi maras tushe, kuma fadar White House ta yi watsi da shi a matsayin mara inganci. Fiye da Falasɗina 22,000 ne suka halaka tun bayan da Isra'ila ta fara kai wa Gaza hari, a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza. A baya dai jami'an Amurka sun nuna shakku kan waɗannan alƙaluman, lura da cewa ma'aikatar ta Hamas ce ke tafiyar da ita. Ƙungiyar da aka zaɓa domin gudanar da mulkin Gaza, kuma reshenta da ke ɗauke da makamai ne ya ƙaddamar da wani mummunan hari na 7 ga watan Oktoba Isra'ila, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 1,200.
Masana tattalin arziki na Majalisar Ɗinkin Duniya suna hasashen samun raguwar ci gaban tattalin arzikin duniya a wannan shekara, yayin da murmurewa daga cutar COVID-19 ta kasance da mabambantan sakamako a duniya. Kuma wasu al'amura kamar sauyin yanayi da rikice-rikicen yankuna na iya lalata ci gaban. Babban rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya na halin tattalin arzikin duniya ke cikin 2024 da aka kaddamar ranar Alhamis, ayyukan ci gaban tattalin arzikin duniya zai ragu daga shekarar 2023 da aka yi kiyashin da kashi 2.7 cikin 100 zuwa kashi 2.4 cikin 100 a bana. Ƙasa da adadin ci gaban da aka samu kafin barkewar annobar da kashi 3 cikin 100. Shantanu Mukherjee, daraktan sashen nazarin tattalin arziki da manufofi na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce ƙasashen da suka yi abin kirki a shekarar 2023 su ne manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, musamman Amurka, har ma da Brazil da India da ma Mexico. Daga ƙarshe, Amurka ta faɗa jiya Alhamis cewa tana sa ran gudanar da zaɓen, wato tana sa ran a gudanar da zaɓen ƙasa mai zuwa a Pakistan cikin gaskiya da adalci da bin dokokin ƙasa. A ranar 8 ga watan Fabrairu ne al'ummar kudancin Asiya mai yawan mutane miliyan 241 ke shirin gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a ranar 8 ga watan Fabrairu. Sai dai tsarin na demokuraɗiyya ya sha fama da zarge-zargen tafka maguɗi a gabanin zaɓen. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew Miller ya shaida a wani taron manema labarai a birnin Washington cewa bai kamata Amurka ta bayyana Pakistan takamaimai yadda za ta gudanar da zaɓen ta ba, amma suna son ganin an gudanar da zaɓen cikin 'yanci da adalci da lumana, wanda ya haɗa da 'yanci da albarkacin baki da gudanar da taro da kuma gudanarwa cikin lumana, duk a cikin tsari na demokuraɗiyya mai fa'ida.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a Kanon Dabo, inda malami a babbar kwalejin ilimi ta Kano, Dr. Sanusi Umar, ya ce muddin ana son tsaro ya samu a Najeriya, to fa sai an faɗakar da 'yan ƙasar game da sa kishin ƙasa a gaba. Ga daktan da ƙarin haske a tattaunawa mu da shi ta wayar tarho.
Ta'addancin nan a Najeriya ko kuma a ce Afirka gabaki ɗaya, magance ta'addancin nan abu ne mai sarƙaƙiya, kuma yana buƙatar tsari iri-iri da ya shafi masu ruwa da tsaki. Kuma waɗannan wanda masu ruwa da tsakin su daban-daban, abubuwa da za su yi daban-daban ne. Ma'ana, ina nufin a nan ba ɓangaren soja ba ko police ko immigration ko wannan. A'a, kowa al'umma ga baki ɗaya wadda wannan abin ya shafe su, to sai sun ba da nasu wato tanyo ɗin da taimako akan bisa wannan matsala da ta addabi al'umma a wannan lokaci. Amma mafi a'ala wadda za a kalli wannan matsalar shine gwamnatoci. Misali, a ƙasa Najeriya akwai makwabtanta. To waɗannan makwabtan sai an samu haɗin kansu wanda ba irin yadda ake yi ba ne. Mu bi a gargajiyance, mu bi a uwantaka da muke da su, mu bi a ta harkar harshe da kuma addini da kuma kasuwanci. Da ya muke zaune aka zauna lafiya babu irin waɗannan abu, kuma me yanzu ya kawo su? To idan al'ummomi za su kalli wannan abu, gwamnatoci za su kalle shi, to abin zai sauƙi domin za a daɗa fahimtar inda matsalar take. A bisa wannan ni ina gani akwai hanyoyi biyu. Misali, za a ƙarfafa tsaro na tsaro, misali soja. To bayan sojan nan, soja baya iya yin abu shi kaɗai, sai an haɗa da 'yan gari. 'Yan gari za su taimaka masa, kuma sai an yi ƙoƙari an killace zukatan waɗannan miyagun masu ta'addancin nan, an samu wasu daga cikinsu wanda za su dinga taimakawa su sojojin suna samun bayani na ɓoye. Sannan a sa ido da ƙirƙirar hanyoyin sadarwa.
Ban datsi numfashinka ba a daidai nan, Dakta. A matsalar tsaron nan, baya ga ta'addanci wanda kake bayani akai misali, To su kuma irin kisan mummuke da zaka samu ana ma juna a tsakanin cikin gida, ita kuma wannan matsala ya kake gani ya kamata a ce an bi wajen samar da zaman lafiya tsakanin su kansu, tsakanin su al'umma, da zaka ga wancan kila ana ma juna kisan mummuke da sauransu, wanda shi ma al'amari ne da a iya cewa ya addabi Najeriya kuma matsala ce ta tsaro.
Wannan kuma haɗin kai ne gwamnatoci za su yi, misali jihohi da al'umma, a fahimtar da mutane 'yan ƙasa da cewar ƙasar ce a gabansu, sa kishin ƙasarsu a gabansu. Kada su dinga kallon ɓangaren su, su dinga kallon ƙasar gabaki ɗaya. Wannan in kan kowa ya fahimci kansa, to ya san ba wai al'ummarsa kawai yake wa aiki ba, inda ya fito, ɓangaren da ya fito, ko layin da ya fito, ko jihar da ya fito, ko unguwar da ya fito, ba nan ba. A'a, ƙasar za ka sa a gabanka. Kaka kalli addinin ka kawai, ka kalli ai da addinin ka ya ce ka yi yan uwantaka da wani wanda baya wannan addinin. Kaka kalle shi shi wannan mai addinin ko wannan wanda yake wata ƙasa ba taka ba, ko yake wani addini ba naka ba, ka ce sai an bi naka ba za a bi nashi ba. Sai ka kalli kowane addini, ai ya faɗi yadda za ka zauna da wanda baya wannan addini naka. To ya za ka ajiye shi gefe kuma ka ce za ka zauna lafiya? Saboda haka kai ma musulmi ka gane cewar mai addini kaza akwai yadda aka shimfiɗa ma za ka zauna da shi. Sannan a gargajiyance inda aka haife ka akwai ma'amala ta shekaru ɗaruruwa wadda kakannin kakanninka suka zauna da makwabtansu, ba yaƙi ba wasu abubuwa. In ma an yaƙi an samu hanyar da aka samu sulhu. To yaya wannan lokaci kai ba za ka yi ba ka bi wannan hanyar? To sannan ita gwamnati ita ce za ta tsara hanyoyin da za a samu waɗannan haɗin kan. Sannan kuma gyaran shari'a, shari'o'i da ake yi a al'umma a wannan lokaci ta samu tasgaro. Ma'ana shari'a wadda tun shekaru 10, 20 ba a duba ta baya ba, ta zamanto ta dace da tunanin mutane, ta dace da yadda za a sauran gabatar da shari'a. A yanzu yanzu aka samu daman gashi a rubuce na ne, a nemo shaidu, a hukunta mutum akan abin da ake ganin yayi laifi. To wannan zai sa a yi maganin wato cin gindin juna misali.
To madalla, masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci ne da za a saurari shirinmu na gaba.
Manuniya. Ana ci gaba da taka takun takaddama kan tarin kuɗin da aka saka cikin kasafin kuɗin Najeriya na wannan shekarar da suke cewa a gaskiya akwai binne-binne.
Wannan kasafin kuɗi shi ake ga maka soki burutsu, domin me 'yan majalisa har yanzu ban san kansu su 'yan majalisa.
Abun da aka ware gaba ɗaya na manyan-manyan ayyuka ma tiriliyan 8 ne da ɗigo 7. To kin ga magana tun daga nan zaki gane ba gaskiya a ciki.
Su kuwa masana tattalin arziki da manazarta cewa suke cimurin curin bashin da ake ciwo Najeriya ma dai abin tsoro ne.
Yawancin bashin da Najeriya ta ci, musamman shekara 8, 9 da ta wuce na cikin gida, bashin cinyewa ne.
Game da maganar baiwa ma'aikatan jihar Zamfara albashin wata guda kyauta kuwa, gwamnan jihar ne ya ce ai idan ana son magance matsalar tsaro ma to ya zama wajibi a rinka kyautata wa mutane.
Kawar da talauci shine zai kawo tsaro, saboda idan mutane za su ci su sha kuma a masa adalci, to na yi imani ta'addanci shi ma zai rage.
Waɗannan fa so mun taɓa muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku za cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin Manuniyan da duk ranar Juma'a ne kukan ba mu aran kunne. Shiri na 151 cikin jerin shirye manuniya, amma fa na farko cikin sabuwar shekarar da in Allah ya yarda babu haƙƙin wanda za a danne. Mai yiwuwa kuma ƙoƙarin dangar dangace danne haƙƙoƙin wasu 'yan yankuna a Najeriya ne ya sa wasu masana ke kukan cewa a kasafin kuɗin fa akwai kwane-kwane. Sai dai kuma tun aka ji Sanata Ali Ndumen da ke cikin 'yan kwamitin kasafin kuɗin masarjan tare Najeriya na gaya wa duniya cewa ai duk zarge-zargen da ake yi kan kasafin kuɗin gaibu ne.
Mun ƙara kasafin kuɗin da kaɗan, amma duk sauran abubuwan da shi shugaban kasa ya zo da su haka muka yi bisa dalilai guda biyu ko uku. Na farko, wannan shine farkon kasafin kuɗin da shi shugaban kasa ya kawo. Muna so mu bashi benefit of doubt, tunda yana gaggawan akan yayi abun a zo a gani, to mu sai mu bashi dama mu je mu gani. To shi yasa muka zo na kinga har wato magariba, har muka wuni, har ranar Asabar muka dawo mu yi aiki don mu tabbatar da cewa an gama da kasafin kuɗin. Ƙarshen ma su kamar ciyaman nawa da ciyaman na can majalisar wakilai, ina jin sun samu kwana 2 ko 3 ba zai barci ba.
To ina wata takaddama da aka ce ya faru, aka ce an ba shiyar kudu kuɗaɗe masu tsoka amma arewa ba a bata komai ba.
Shi kasafin kuɗin nan da aka kawo, shi shugaban kasa ya kawo, abun da aka ware gaba ɗaya na manyan-manyan ayyuka ma tiriliyan 8 ne da ɗigo 7. To kin ga magana tun daga nan zaki gane ba gaskiya a ciki. Amma muna kan bincike. Ni dai ina tabbatar ma mutane cewa mu yan arewa da muke majalisar dattawa, har ma da kai na wakilai, ba za mu zauna a nan a cutar da arewa ba.
Shi ma dai shugaban kwamitin kasafin kuɗi a Masar wakilan tare Nigeria, Honorable Abubakar Bichi, ya ce duk abubuwan da aka kunshe cikin kasafin kuɗin abubuwa ne da ke bayyane.
Abin da muka cimma shine naira tiriliyan 28.7 kuɗi.
Daga ina aka samu ƙarin?
An samu ƙari daga lissafin da muka duba wanda shugaban ƙasa ya kawo, farashin dala akan naira 750, wanda muka duba kuma kowa ya sani kuma kun sani cewa ko yanzu take je kasuwa dala tana naira 1,200. So wannan mun sa mun ƙara naira 50 akan kowace dala zuwa naira 800. Kuma hukumomi na gwamnati masu tara kuɗaɗe irin su NPA da su custom, mun kira su mun ce kuɗin da suke kawa na haraji ba su isa ba, ya kamata lai su ƙaro kuɗaɗe don a yi al'umma aiki, kuma su tabbatar mana cewar za su iya ƙara kuɗi har naira biliyan 700. So haka muka samu ƙarin naira tiriliyan 1.2, kuma waɗannan kuɗaɗe duk an sa su ne a manya-manyan ayyuka a manya-manyan ma'aikatan gwamnati.
Amma akwai wasu jihohi fa da suka yi korafin cewa babu wani abu da aka samu su a kasafin kuɗin bana.
To wannan kisan mutane su faɗa, amma ina tabbatar miki akwai masu maganganun propaganda, ba gaskiya ba ne. Da suka haɗa lissafin manyan ayyuka suka ce tiriliyan 17. To kuma duka manyan ayyuka abin da aka ware a duka budget din tiriliyan 9 ne. So da haka daga za ki gane cewa maganar ba gaskiya ba ne.
Maganar matsalar kasafin kuɗin na bana amma a jihar Kaduna kuma ita ce ta taso. Barista Muhammad Ibrahim Zariyan da ya ce ai kammala karatun kasafin da rattaba mai hannu cikin kwanaki 3 kacal ya nuna akwai abubuwan da aka yi su a kudindine.
Wannan kasafin kuɗi shi ake ga maka soki burutsu, domin me 'yan majalisa har yanzu ba san kansu su 'yan majalisa ba.
Amma ai akwai fahimtar juna ne.
Ba magana fahimtar juna a gwamnati. Ana maganan check and balance ne. Ana maganan ka kalli abin da yake yana kan doka ko ba shi akan doka. Ta ina za a kawo kasafin kuɗi cikin kwana 3 da kawowwan shi har da sa hannu? Wannan ya saba ma hankali, ya saba ma tunani, ya saba ma tsarin demokradiyya na cewar gwamna daban ko shugaban kasa daban, majalisa daban, ɓangaren shari'a daban.
Amma cewa kuke ina a zauna a fahimci juna, wannan kila kafin a kawo kasafin ma duk an fahimci abin da aka
Ba shine ake maka taɗi ba. Sun zauna sun karanci yadda kasafin kuɗin bare ya kasance, an samu canjin yanayi. Yanzu kasafin kuɗin gwamnatin tarayya ai akan dala 77 aka yi, amma mai nawa ake sai da sai mai ya sauko ganga dala 74 zuwa 73. To kaga irin abin da ake gudu kin shi aka ce sarsashe ne. To su kansu bare wannan yan karan kaɗa miya.
Ba fahimta cewa gabanin majalisa ba ne.
Ina shugaban majalisa? Ai wannan fa shi dan majalisa.
Amma ya za a ce ba shugaban majalisa bayan an kai Waye shugabanci majalisa?
shugaban majalisa? Shirme ne, ba tsarin mulki ba ne, ba doka ba ne. Dole sai da speaker, rantsatsen speaker, deputy speaker ne. An ce kar an kasa zaɓi speaker. Ku zauna kai kun zama raƙumai da akala, kun manta ku yan majalisa ne, kuna riƙe da ɓangaren gwamnati ne na daban wanda tsarin mulki ya kafa ku.
Sai dai su masu bibiyar yadda Ake gungura gwamnati irin su Dr. Faruk Bibi Faruk na Jami'ar Abuja cewa suke ciyo curin bashin da ake wa Najeriya ne yasa kullum ake ta faman ganin ta tsugune.
Tabbas shi bashi yanda yake a Najeriya abin tayar da hankali ne kuma abin tsoro ne. Makomar mu da irin wannan tafiya ta bashi na triliyoyi irin wannan masu ɗumbin yawa ba ta nuna wato hanya mai bullewa, kuma abu ne wanda idan muka ga yadda duniya ta sa gaba da irin wannan al'ada da muka ɗauka na wato karɓan bashi, to a gaskiya muna da babban matsala wacce ba za a iya wato tsinkayar yadda za a fita daga cikinta ba. Saboda duk bashin da za a ce maka an ɗauka, ba za a iya tabbatar maka da cewa idan ba a karɓi wannan kuɗin ba, ƙasar ba ta da yadda za ta fitar da dukiyar da za ta iya karmatuwa daga jikinta ta tabbatar da wannan abun ba. Na biyu, ba za ka iya tabbatar da cewa wannan abun abin ci gaba ba ne. Za a ga in ta laluba ta laluba, ko abin wasu za su samu riba ne, ko abin za a je a tarwatsa shi a wani, ko kuma abin sharholiya ne. To sai ki ga yawancin bashin da Najeriya ta ci musamman shekara 8, 9 da ta wuce na cikin gida, bashin cinyewa ne.
Game da biyan ƙarin albashin wata guda kyauta da aka yi wa ma'aikatan jihar Zamfara kuwa, gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfara ne ya ce ai tasirin tallafawa talakawa ma'aikata wani abu ne sananne.
Idan ka duba yanzu halin da al'umma take ciki a Najeriya, ballantana ma jihar Zamfara, dole ne ka yi yunkuri ka ga wace hanya za ka bi don taimaka ma al'umma. Shi sa na ce lalle lalle a biya wannan albashi.
To amma ina aka samu kuɗin ƙarin ko ba da wannan albashi na wata 13 da kuka kira shi?
Kamar yadda aka sani, mun samu kanmu cikin wani irin mawuyacin hali na halin kaka za mu yi, ballantana ta harkar kuɗi. To amma alhamdulillahi, mun bincika da muga cewa dai ya kamata duk da wannan rashin da ake da shi mu yi wani hubbasa wanda al'umma za su daɗi, wanda zai kawo sauƙi a rayuwarsu.
Baka ganin idan kuka sa wannan kuɗin da kuka ƙarawa ma'aikata albashi na wata 13 wurin ɓangaren tsaro, kamar zai fi zama abun da talakawa ma za su fi cin more shi?
Ya yi, Umar, idan ka duba rashin tsaro, me yake kawo shi? Talauci. Saboda haka wa'annan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu bi don kau da talauci, kuma wannan kau da talauci shine zai kawo tsaro. Saboda idan mutane za su ci su sha kuma a masa adalci, to na imani ta'addanci shi ma zai rage.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin shirin Manuniya na wannan mako. Sai dai kafin mu yi sallama, sai mun sanar da dukkanin masu dafa da marafin iko a Najeriya cewa kullum aka waye gari fa kwana guda cikin kwanakin da aka keɓe musu ne ya ƙone. Domin kuwa daga Juma'a na ma saura kwanaki 1239 ne su yi sallamar sakin kujerun da dama su suka daddanne. Kuma madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya zo muku, musamman da Umar Faruk da ke fadar shugaban ƙasa a Najeriya, sai kuma maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyi daga yankunan karkara da birane. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirya gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin wani sabon shirin na Manuniya.
To madalla masu saurare, yanzu kuma ga nasihar Juma'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Sunana Thani bin Saleh. Nasihata ita ce kowa ya zauna lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci bayi kada su yi fasadi a bayan ƙasa, kar su kawo ɓarna, kar su kawo tashin hankali. Fala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. A maimakon haka mu dinga addu'a, fad'uhu khawfan wa tama'a. Mu dinga addu'a muna neman taimakon Allah. Wannan shine abin da zai zama wani mafita a wannan ƙasa tamu. Dukkan wani mai neman fitina, dukkan wani mai neman tada rigima bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka dama amfanin da ƙasar take samu na zaman lafiya da kaucewa dukkan waɗansu abubuwa da ake haddasawa addu'a ne na bayan Allah. Da haka 'yan uwan musulmi, A ci gaba da addu'a. Wassalamu alaikum.
To madalla, da fatan Allah ya dacar da mu masu sauraro. A nan ne kuma za mu ja labulan shirin na wannan lokacin. Sai idan Allah ya kai mu an jima can da hantsi da ƙarfe 8 agogon Najeriya da Niger, wanda zai daidai da ƙarfe 7 agogon GMT da Ghana, za a ji mu ɗauki da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa ga kammaluwar shirin, musamman Sarfilu Hashim da ya taya ni gabatar da shirin, da editan mu ta wannan lokacin Grace Alheri Audu, sai Dadi Balawe da ya ba da umarni, da injiniyan namu na yanzu Mr. Kelvin Ford. Hawa Sharif ke muku fatan alheri daga nan birnin Washington DC, sai an ji ku.